Bisa al'ada, da zarar an kammala azumin watan Ramadan, sarakunan gargajiya a ƙasar Hausa kan gudanar da bukukuwan sallah, wanda ake wa laƙabi da hawan ƙaramar sallah. Sai dai a shekarar da ta gabata, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta haramta gudanar da wannan biki na hawan sallah, duba da yadda rikicin masarauta a jihar ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, tun bayan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rushe masarautu guda biyar, inda ya dawo da Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sabon sarki, wanda hakan ya sa ɓangaren Sarki Aminu Ado Bayero suka shigar da ƙara gaban kotu. A wannan shekara ma dai da yawan mutane na ganin da wuya a iya gudanar da wannan biki na hawan sallah, duba da yadda maganar take gaban kotu. Sai dai a jiya Talata ne gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi kira da sarakunan Kano tare da hakimansu da su fara shirin gudanar da bikin hawan sallar. A cewar gwamnan, al'ummar Kano sun ƙagu lokacin sallah ya zo su ci kwalliya su je kallon hawa don samun nishaɗi daga al'adun jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba za ta bari wani abu ya faru da zai hana mazauna jihar samun wannan dama ta kallon hawan sallah ba. Ya ƙara da cewa akwai shiri da aka tanada ta yadda jami'an tsaro za su ba da kariya da tabbatar da cewa an yi bukukuwan sallah lami lafiya a jihar ba tare da wasu ɓata gari sun kawo cikas ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wajen taron shan ruwa wanda ya shirya wa sarakuna a fadar gwamnatin jihar. Daga ƙarshe, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci sarakuna da hakimansu su tabbatar da cewa an shirya komai cikin kwanciyar hankali da walwala domin gudanar da bikin cikin kyakkyawan tsari. A kan haka ne muka ji ta bakin wasu al'ummar jihar Kano, inda suka bayyana mana cewa.
Ita wannan harka tun da ta zamo gwamnati ce take tafi da ita ta masarauta, to insha Allahu mun sai mai fatan Allah ya sa ya zama alkhairi, a yi a gama lafiya ba tare da tashin hankali ba. Da a ce kotu ta yanke hukunci, to da mu mutanen gari ba za mu shiga wata fargaba ba.
Gaskiya ni dai a nawa tunanin da hankali na, saboda irin wannan abun zai kawo rikici a jihar Kano. Bangare biyu, wannan ya ja daga, wancan ya daga, kuma gashi ana shari'a a kotu. Tunda wancan baya kotun baya ta ba Sunusi nasara, yanzu kuma wata kotu ta biyu ta dawo ta ba wa Aminu Ado. To saboda haka yanzu kaga kowane tsagi yana da awar shine sarki. To yanzu aka ce wannan ya fito ya hawa ɓangaren wancan ya fito, kaga akwai matsala. Mu amma a namu tunanin, ni a nawa a halkance a tunanina, kamata ya ma wannan magana hawan sallah a dakatar da ita gaba ɗaya.
Wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙinsa, saboda abu ne wanda dai za mu ce babu daɗi. Waccan shekara haka ta zo ana ta wannan rigima haka, ana so a yi hawa a ce ba za a yi ba, ba tsaro a jihar Kano, duba da masalaha aka haƙura dai wannan hawa bai yiwu ba. To kuma wannan shekaran ma gashi dai still irin matsalar dai ta ƙara faruwa. To fatan dai mu abin da za mu ce wa gwamnatin jihar Kano ta yi haƙuri akan wannan hawa, inda dai abu ne mun saba tun ba mu da wayo ana yi.
Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.